Assalamu alaikum warahmatullah. A bidiyon da ya gabata jiya, mun tsaya gurin da muka yi registration, muka buɗe network ɗin, test network na ainihin Chain Mall, sorry, ba Chain Mall ba, ina so in ce Satoshi Test Chain. So in muka buɗe MetaMask ɗinmu kamar yadda za mu ɗora, za mu je kan core platform ɗin a dApp browser ɗinmu domin mu samu mu ainihin, afwan, yawa, domin mu samu mu yi signing up, mu shiga yadda za mu ci gaba da ganin result, sannan kuma mu ringa karɓar test USDT. So yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan shine Chain Mall ɗin da muke kai, testnet ɗin da nake so in ce. Gashi nan na yi indicating. So gashi wannan shine wanda na yi registering, ina so zan dinga receiving daga kan wannan dApp browser ɗin, shine SUSDT. So abin da za mu yi, sai mu koma cikin dApp browser ɗin kamar haka, sai ka zo nan, right, sai ka zo cikin browser ɗinka, ga ta nan, sai ka taɓa ta ka buɗe ta. Bayan ka buɗe ta, za ta kai ka shi ainihin testnet ɗin. So a yanzu abin da kake buƙata shine kana buƙatar ka yi verifying ɗin kanka. So amma ba nan muke so mu fara shigowa ba da farko, sai mun fara zuwa shi ainihin wancan network ɗin, ba scan ɗin ba, sai mun shiga test.btc. So gashi nan zan rubuta test.btc, right, btcs.network. So idan muka tafi kansa, zai kai mu ainihin kan main platform ɗin. So kamar yadda kuke gani haka, idan mutum ya zo kan wannan, in mutum ya scrolling ƙasa, zai ga a nan gurin, sorry, idan mutum ya zo daga can saman pejin, in ka zo saman pejin, za ka ga inda aka rubuta wannan breadcrumb ɗin. Shi wannan breadcrumb ɗin, amfanin shi shine idan ka buɗe shi, za ka je gurin da za ka yi signing in. In ka lura, a nan gurin akwai gurin sign in. Idan baka da account, sai ka yi sign up. So yanzu na buɗe shi, zan yi scrolling zuwa ƙasa. Wannan wanda ya riga ya rijista kenan. In baka rijista ba, so za ka zo kan wannan inda aka rubuta sign up kenan. So sai ka ɗauke shi, right, za ka shiga. Bayan ka shiga, za ka yi creating ɗin username, ka sa email ɗinka, ka sa password. So za su tura ma da email domin su yi verifying ɗinka. So yanzu zan yi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na riga na shigar da bayanan da suke buƙata. So zan yi checking ɗin a gurin wannan terms ɗin. Na yi agreeing da term ɗin, sannan na yi agreeing ɗin da su rabo ko scan privacy. So zan yi amfani da wannan na tabbatar musu da cewa ni ba robot bane ba. Kamar wancan bidiyon da ya gabata, sun ce mu nemi bishiyoyin kwakwa. So zan yi verifying. Bayan na yi verifying, sun tabbatar ni ba robot bane, inda suka yi min indicating da wannan cewa I am not a robot. So kawai abin da ya rage, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta create account, sai ka taba create account. So gashi nan na taba shi. Yanzu za su gaya min, za su tura min da email domin na verifying ɗin shi ainihin account ɗin nawa. So gashi nan yanzu sun gaya min cewa email was sent to my account. So yanzu zan yi minimizing, je in nemo email ɗina, sai na buɗe, sai na ci gaba da registration ɗin. So in ka taho ka zo kan email, tunda da email muka yi amfani, za mu zo za mu nemo sabon email ɗin. In ka lura da kyau a nan, za ku ga akwai email ɗin da take recent email, ita ce tasu, ita ce wannan ta Satoshi Testnet. So gashi yanzu bayan na ɗauke ta, na buɗe ta, zan ga sun bani link, wanda link ɗin shi zan yi amfani da shi domin in je in tabbatar da cewa ni I am verified, so that sai in yi verifying ta hanyar wannan testnet ɗin. So gashi nan yanzu sun gaya min na yi confirming ɗin email ɗina. Gashi na yi confirming ɗin email ɗina. Kawai zan yi clicking login. So alhamdulillah, ina ganin yanzu ID ɗinmu ya riga ya tabbata. So a nan zan zo in saka username ɗina da password ɗina wanda na zaɓa lokacin registration, right, lokacin registration. So yanzu gashi nan na riga na saka username da password ɗina. Yanzu zan ce I remembering ɗina duk sanda zan yi login da Chrome browser ɗina. Kamar wancan na yi checking ɗin I'm not a robot. So yanzu zan shiga ciki. Yanzu in kuka lura da kyau, za ku ga gashi nan sun riga sun yi creating ɗin account ɗin.
Account ɗin da na je na rijista yanzu akan Core Team kenan, Core Test Network. Gashi nan, wannan su ne information ɗina da duk ragowar bayanai da zan iya shiga. To yanzu next abin da ya rage mana, sai mu koma kan MetaMask. Bayan mun je mun shiga MetaMask, alright, muna zuwa MetaMask, za mu koma cikin wannan network ɗin inda za mu je mu samu bayanai dangane da abin da muke buƙata. So yanzu a nan ma yana da buƙatar na signing in. So gashi nan zan yi signing in yanzu. So yanzu gashi nan na riga na shigo, na saka username da password ɗina. Na ce ita ma dai a MetaMask ta browser ɗin ta dinga tunawa da ni duk lokacin da na zo. Yanzu ana neman mu cike jirgin ruwa saboda mu samu dama mu ci gaba da wannan. So an yi accepting ɗina. Alright, so in kuka lura da kyau, za ku ga irin bayanan da muka ɗauko a cikin waccan browser ɗin su ne bayanan da suka zo. To yanzu kawai next step da ya rage ma, idan ka taho kayo scrolling zuwa ƙasa, da ka zo ƙasa sai ka zo nan gurin da aka rubuta add Core Network. Nan gurin da aka rubuta add Core Network, sai ka yi clicking akan shi, ma'ana kai tapping akan shi. So gashi nan, in kuka lura ya rubuta success daga sama, ya nuna min cewa sun yi adding ɗina. So next sai mu koma kan kuma ƙarshen pejin, inda aka rubuta faucet, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, shi ma zai buɗe mana. Sai mu ce muna so mu amfani da MetaMask ɗin da kawai yanzu da muke amfani da ita. So gashi nan, in kuka lura da kyau, yanzu za su ce mai adding ɗin tokens ɗinsu na shi network ɗin a nan. Wannan abin na ƙasa, gashi nan, shi zan taɓa. Yanzu za ta tambaye ni ita MetaMask ɗin ina so in adding ne. Na ce yes, ina so ne adding. Gashi nan ta karɓa. So yanzu inda za mu koma kan MetaMask ɗina, za ta nuna min na riga na karɓa. So yanzu ma still zan ƙara shigar da wannan authentication ɗin na cewa ni ba robot ba ne ba. Zan yi verifying kawai tunda sun tambaye ni. Duka dai abin da suke tambaya abu ɗaya ne, abu ɗaya ne suke tambaya. Suna tambayar bicycle ne. So duk inda muka ga da hoton keke, sai mu shigar da shi. Idan babu kuma, sai mu danna verify. Ok, suna tambaya yanzu kuma motoci ne. Ok, again dai suna tambayar mota. So ba ragowar mota. Verified, sun yadda. So yanzu abin da zan yi shine zan fara tambayar cochain address. Zan koma cikin ainihin wallet dina, sai in kwafo address ɗinta. Ok, right, zan kwafo address ɗin wallet dina tukunna first. Gashi nan, in ka zo nan zan yi receiving kenan. Bayan na zo zan kwafa. Bayan na kwafa, sai na koma cikin browser ɗin, tunda already ina cikin pejin. Sai in zo nan, sai in rubuta, sai in yi pasting. So yanzu abin da ya rage kawai, zan ce get USDT. Wannan gurin da aka rubuta get USDT, shi zan ɗauka. Ok, gashi nan yanzu na rubuta. Sun rubuta min until next allowance. In kuka lura daga sama sun bani. So again zan ɗauki get Core. Duk lokacin da kai requesting, za su gaya maka cewa ka yi verifying kai ba robot bane. So sun tambaye ni fire hydrant. Duk hoton da yake na puzzle din fire hydrant da ya haɗu ya bada fire hydrant, shi zan cike. A crosswalk, ga su nan, kowanne akwai shi. Alright, aha, yanzu kuma again dai tambayar motoci. Wannan ya ɗan fi rikitarwa sakamakon shi yana ɗan ɗaukar lokaci. Alright, so ina ganin yanzu ba wani hoto da yake ɗauke da mota. Akwai wani, gashi can. So kawai sai na verifying. So bayan na verifying, sai na ɗauki kuma shi wannan get Core USDT ɗin. In kuka taho a hankali, za ku ga yanda suke nuna mana cewa yanzu sun yi verifying ɗin address ɗin wallet ɗinmu, ta zama tana kan shi. Shi ma already gashi yanzu sun nuna min saura awa 23 da minti da 'yan mintuna in ƙara requesting. Ok, to yanzu ina ganin wannan bidiyo ɗin duk lokacin da kake so. Yanzu da na ƙara maimaitawa, sun ce min invalid captcha tunda ban cike ba. So now yanzu sai mu koma kan MetaMask ɗinmu, address ɗin, sai mu duba. Still ba su ba mu ba. So amma muka ci gaba da maimaitawa, daga bayan awanni 24 za su ba mu. So wannan shine dai ɗan takaitaccen bayani dangane da yadda za ka yi rijista akan test chain na shi Satoshi kenan. Muna godiya, sai an ku.